Da mu fatan mu rayuwar ku ta inganta a gidan mazajen ku. Waɗanda ba su yi aure ba su rinka jin menene matsalolin aure kafin su shiga gidan mijinsu, don idan mutum ya san larura, ya san matsala, to insha Allah ta'ala zai san ya zai iya warware ta idan ta tunkare shi. Don mutumin da ya hau hanya zai je wani gari, aka ce masa ainihin wato wannan gari yana da hanya marar kyau, to zai yi ƙoƙari insha Allah tabaraka ta'ala ya yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye ya isa lafiya. Akwai matsala ta rashin mu'amala mai kyau tsakanin ma'aurata. Ina miki wannan saboda duk wanda zaki aure shi, in baki aure ba, ki tabbatar yana da kyakkyawan alaƙa da mutane, yana da kyakkyawan mu'amala. Shine abin da Bature ke cewa good relation, kyakkyawan zamantakewa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine afdalun nas, shine khairun nas, shi fi kowa falala kuma shi fi kowa alkhairi. Shi yasa ya ce afdalun nas wa khairun nas man taba li ahlihi. Mafi falala, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake kyautata wa iyalin shi, kuma ya fifici mutane bi akhlaqihi wa a'malihi wa shama'ilihi alkarima. Ya zama ya fifici mutane da kyawun ɗabi'unsa da halayensa manya-manya. Wanda Allah ya ce, kuna so in gaya muku wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikin ku ranar tashin alkiyama? Wanda zai zama yana dab da Annabi, yana kusa da manzan Allah sallallahu a kiyama a gidan aljanna. Kuna so in gaya muku waye wannan? Yace ahasinukum akhlaqa, waɗanda suka fi ku kyakkyawan ɗabi'a. Da ka iyayena mata, ya kamata ku zama halinku yana da kyau, ɗabi'a ku tana da kyau. Idan mace tana da hali mara kyau, to duk kyan da take da shi na gangan jikinta bai da amfani. Za ta zama mai kyau ne irin na maciji. Kun ga maciji akwai kyau. In ka ga maciji, fatar jikinsa wani irin kala mai kyau, har ma takalmi ake yi da shimfiɗa ake da fatar jikin maciji saboda kyan shi. Amma yaya cikin maciji yake? Gaba ɗaya zaren maciji cikinsa guba ce a kwance, yasa da ya sari mutum sai kashe shi. To kada mace ta zama ita mace ce tana da kyau a dirin halittarta, tana gadara ita kaza ita kaza, amma kuma internally a ciki zuciyar ba kyau. Ku ta azabtar da maza, ku ta azabtar da iyayenku, ku ta azabtar da abokan zama, halinku ya zama baya da daɗi. To gaskiya fi sabilillahi ba za ki zama kina kusa da Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga ku dole in za a zauna a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, dole sai an zauna da ku. Duk gida in babu mace mushkila ne, dole sai da mace a gida. Duk darajar mutum da kimar mutum da matsayinsa, ana ɗaga shi da an ce bai da mata, sai ki da an ce kash, matsala ne. Ko yaya dole sai da mace. To kun ga ashe ku ya fi cancanta ku zama kuna da me, kuna da kyakkyawan ɗabi'a, kuna da hali na ƙwarai, don a so ku, a ƙaunace ku, a ji daɗin zama da ku, har a yi wa Allah bauta a shiga gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin mutanen da an saba da su sun saba da mutane, an saba da su sun saba da mutane. Kuma manzo Allah ya ba da labari, an tambaye shi menene abin da yake yawan shigar da mutane aljanna. Ma akthar as-sabab alladhi yudkhilu al-abda al-jannata, menene aksar al-asbab allati tudkhil al-abda al-janna, ma'ana sababi da yake shigar da bawa gidan aljanna da wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taqwallahi wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Wanda yake jin tsoron Allah kuma yake da hali mai kyau, to wannan shine mai shiga aljanna da wuri. Kuma wanda ya fi kowa cancantan ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a shine mace matar aure da ake zuwa a zauna da ke.
Ba yanda za a yi da ke. Mutum zai zauna da matarsa shekara 70, 80, 100, kuma kullum kina makale da mutum. In halinki baya da kyau, ba a ji daɗin zama da ke ba. Ko riga ce in mutum ya siye ta yaji tana da yawan zafi, rabuwa yake da ita. Ko mota ce mutum ya ga bata yi masa ba, tana yawan zuwa gareji, tana yawan ba da mushkila, rabuwa yake da ita. To ke yanzu an aure ki, duk wanda fa ya zo ya yi aure, wato yana nufin ya aure ki zai ta zama da ke ne har abada, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Tun kina da fasali har ki fita daga hayyacinki. Haka ne mana, yawan haihuwa yana rage mace ai. Yawwa, in ta haihu ɗaya ta daɗa raguwa, ta haihu ɗaya, sai dai wanda ta dage tana ɗan ci abinci mai kyau, in mijin yana kawowa kenan. Yawwa, in kuma mijin ma baya kawowa, to kin ga wahala kan wahala kenan. To ya zo ya haƙuri da ke. Yanzu wani mutumin in kin ga matarsa kika gan shi sai ki ce kai, amma wani yana tsoron Allah, saboda me? Babu wani mamora a jikinta, ta gama karewa kat gaba ɗaya. Kawai tsoron Allah da tausayi da jin ƙai yasa ya ajiye ta. To kin ga in baki da hali mai kyau, zai iya ci gaba da zama da ke? Yanzu ma musamman 'yan matan yanzu masu tsufa da wuri, nan da nan suke tsufa ƙwarai kuwa. Kar wani wata yarinya budurwa ta ɗauki hankalinsa, shekara 2, 3, 4, 5 ta gama, in ba mai kula da jiki ba ne ba, sai ga an fara yaƙe baki haka ana zazzare ido. Da kuma ga ta gamgam da ita ba matsala. Me yasa kuke lalacewa da wuri? Matsala, mushkila, damuwa, yawan fada da kishiya, miji mai wahalar sha'ani, ko uwar miji tana gana miki azaba, ko babu cefane mai kyau, duk yana kawo mashakil da matsaloli. Sai ki ga mace ta fara yankwanewa, tana bushewa, tana fita daga hayyacinta. Ina fata ana to kin ga wanda zai zauna da ke, dole zai zauna ke da halinki mai kyau, ki zama mai haƙuri, ki zama mai kai zuciya nesa, ki zama mai mutunta manya, ki zama mai daraja aure, ki zama mai gaskiya, ki zama mai riƙon amana. Kar ki zama mai shegin yawo kamar kaza, ki ta yawo cakwal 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 cakwal, kullum sai kin fita. Kaza gidanki ne, idan ran da kika ga bata fita ba, to makere ne kama ta, bata da lafiya. To akwai matan da wallahi tallahi kamar kaji suke, ba ta iya zama a gida, sai shegen yawace yawace da gulmace gulmace da kulle kulle da munafurce munafurce, wanda wannan ba zai kai ku ko ina ba illa ya jefa ku cikin mashakil. Annabi dai ya ce ku zama masu kyawawan ɗabi'u, kuma wanda ya fi kyau ya zama ya mai ɗabi'a mai kyau shine mace. Shi yasa ake tsayawa a daraje duk wanda zai aure yanzu mai hankali, wanda ya san me yake yi, sai ya nutsu ya karanta matan nan, yarinyar nan, ya karance ta sosai, ya gwaggwada ta, ya saurare ta, ya duba lamarinta, don kada ya je ɗebo kara da kiyashi. Duk wanda ya ɗauki kara ya ɗauko kiyashi, to wallahi sai ya wullar da wannan kara. In dai ka ɗauki kara a kanka, kiyashi yana sauko maka kai, a yana taɓa maka wuya, duk ya bi ya yayi mai kai dame ka, ya za ka yi? Ka jefar da shi ka huta. Ko mutum ya ta kaɗe kaɗen riga. To akwai matan da wallahi wallahi kamar kara da kiyashi, kafin a aure ta ana ta so ana ƙauna, bayan an aure ta kuma ta kama gashi, ko masara ta fi ka samun sauƙi. Wani ya ce wallahi tallahi ni dai, wallahi ni dai da ana iya raba mace gida biyu, a sa wuka a datsa ta gida biyu, ni kamtawa da a raba min ita gida biyu, wani ya ɗau rabi a bar rabi, ta ishe ni wallahi, saboda bala'i ta ishe shi, ta yi masa yawa, fitina. Ya ce kawai rabin ma zan karɓa ne saboda dai shari'a ta ce dai a yi aure. Yanzu ke ya kamata ki zama kina da wannan sifa? Ke ya kamata ki zama kina da wannan ɗabi'a? Wallahi ba daidai ba ne. Ina fata ana fahimta. An gaya mana a hadisi, su ma maza wajibi ne su zama masu kyakkyawan ɗabi'a, su koyi da manzan Allah. Namiji ya zama mai tausayi, namiji ya zama mai kyauta, namiji ya zama mai jin ƙai, namiji ya zama mai farantawa, kar ya zama mugu, kar ya zama maƙetaci, kar ya zama masharranci, kar ya zama kullum shi ya ɓata matarsa rai shine abin da yake jin daɗi. Ba a son namiji ya zama irin wannan. Wanda Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku shine wanda ya fi alheri wa iyalinsa. Yace wa ana khairukum li ahli, ni ne nufi ku alkhairi ga iyalina. So manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aka ce idan ya shiga gidansa, idza dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baitahu, awwala ma yabda'u bihi as-siwak. Abu na farko da annabi yake fara in ya shiga gida, mun san me yake yi? Aswaki. Sai goge ma bakinsa, wai saboda me?
Shi baya so ya shiga gidansa matarsa ta gan shi da wata ƙazanta ko yaya. Annabi kuma jikinsa kullum turare ne, ƙanshi yake, sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya zamanto idan ya zauna a wuri ya yi gumi, to guminsa ake tattarewa a zuba a cikin kwalba ko a zuba a cikin auduga, ana tatsa ana shafawa, shine turaren mutane. Kamar yadda ya je gidan a Ummu Sulaim Rumaisa, matar Abu Talhat al-Ansari, wata babbar mace ce a Madina, ya kai mata ziyara har ya ci abinci ya huta. Ita babban mace ce, manyan sahabbai ma suna zuwa gidanta. Yawwa, ya kwanta ya yi bacci, gumi ya kama shi ya jiƙe sharkaf, saboda ba fanka, ba AC, ba air condition, ba kaza ba kaza. Da ya tashi ta ce sai na tattare shimfiɗarsa, na bi duk guminsa, na tattare na zuba a kwalba, na mai da shi turare. A duniya ba turaren da yake mun kanshi irin turaren gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake duba kula da hakki, in zai shiga gida sai ya goge bakinsa, saboda matarsa in yi dariya ta ga hasken haƙoransa. Yanzu dan Allah mazajen mu haka suke? Wani in kin gan shi yadda kika san wato daga shadda ya fito, bayi da fasali kwata-kwata. Na'am, gaskiya ne, gaskiya ne. Ashe ana yin wanka dan mace, ana yin kwalliya dan mace. Abdullahi bin Abbas kana yudnil mukhala wa yaktahilu amama al-mir'a, yana matso da kwalli. Ibn Abbas, ai kun san Ibn Abbas ko? To sai ya ɗauko kwalli ya ajiye kusa da shi, ya ɗauko madubi, shine al-mir'a, ya saka kwalli a gidansa, ya sa madubi ya duba ya ga yayi kyau ko bai kyau ba. Ibn Abbas aka tambaye shi, me yasa kake haka? Yace inni uhibbu an atajammala li ahli. Ni Ibn Abbas ina so na rinka kwalliya da ado wa iyalina, kama uhibbu min ahli an yatajammalu li, kamar yadda nake son ni ma iyalina su rinka yi min ado da kwalliya. Wannan abin yau maza suka bari da wasu daga cikin mata suka bari, sai ka ga mutum ya tsani mace daga aurenta bata daɗe ba, sai ga mijinki ya tsane ki saboda kazama ce ke kazanta. Wasu a fili in kin gansu a waje gidan biki shine za ki gansu kin suna baki sha'awa, amma a gidanta wallahi ba ta ganuwa. Toilet ɗinta ba zai shigo ba, kicin ɗinta Allah ya sawaƙe, daddawa a can, ga manja a nan, ga wane ne, ga kananzir, ga omo, ga wane ne, ga kwanuka an ci abinci ba a wanke ba, ga tsohon dumame kwana 3.5, ga waye, ga tarkace dai. Ki ji kicin yana bugawa. Kicin fa yana iya yin wari kamar yadda banɗaki yake wari, ko ba ka ba ne? Yana yi, saboda an haɗa tarkace, miyar kuka ne, wace masifa ne, wani tsohon wake ne ya ruɓe, wani wane ne, tarkace dai, rashin wanke-wanke, rashin tsafta. Amma yanzu inda aka ci gaba a zamani, kicin wallahi yadda ke san ɗakin kwanciya hake aka tsaftace kicin. Durowa durowa ake wa kicin, wurin gishiri daban, wurin durowar magi daban, durowar kaza daban, prime pan daban, cokali daban, ludayin abin nan, tukunya daban, ga ruwa, ga abin nan kayan wanki, ga turare da ƙanshi da ake sawa kicin. Daga zuwa idan ka zo za ka yi sha'awar abincin, ba irin kicin ɗinki ba, sai kayan ƙuda da kwalara, ba ɗaya ba ba biyu ba, barkace. To kin ga ƙazanta yana rage darajar mace. Dan an ce ku zama masu kyakkyawan ɗabi'a, to ku zama masu tsafta kuma. Dan duk kyawun ɗabi'ar ki idan baki da tsafta, wallahi mai gidanki zai guje ki, ƴaƴanki ma sai sun guje ki. Da yawa mata ana kuka da su wajen rashin tsafta. In kaga ta shiga ban ɗaki ta yi minti 20 30 tana shafe-shafe goge-goge, to gidan yini za ta je. Saboda ku kun fi son ku burge ƴan uwanku mata, amma ba dai ku burge miji. To Abdullahi dan Abbas ya ce ina son matata ta rinƙa yi mu, kuma ni ma ina yi. Idan mun dawo kan mazan, abin shi ma dai ba kyau. Wata mata take cewa wala duk da mai gidanta ya dawo yana sa takalmi kafa ciki, in ya cire safarsa ya ajiye ta a falo, ba a iya zama a falo saboda bala'i. Kin gane bala'in? Warin safar datti. Eh, da yake maza ne kwa yi dariya ai. Eh, zan dawo kan matan ma ai. Safa kawai.
Ta ce wallahi in ya cire rigarsa ta ciki, rigarsa in ya je, in ya zo ya rataye rigarsa, in kin zo kin wuce ta wurin za ki ɗauka wata daddawa ce ta 2,700 aka ajiye ta wurin. Tashi rigar take saboda gumi da datti. Ku yi haƙuri mu gaya musu gaskiya don su gyara. Wani aikin ƙarfi yake yi, wani tono yake yi, wani aikin mai yake yi, wani aikin jini yake yi, wani aikin ƙura yake yi, wani aikin kaza. Ba daidai ba ne namiji ya rinka zuwa gidansa da ƙazanta. Kuma wannan matar ta ce idan na tattare kayan na kai su wajen wanki, irin inda ake tara kaya inda za a yi wanki, idan ya zo washe gari zai sake fita sai ce ina riga ta ta jiya, wai a damai da rigarsa jiya. Ta ce haba da Allah, ta yi da tsami take, ni ki ban kina bani kuɗin omo ne za ki zo ki ɗauke mun riga, wai ai ba a bashi kuɗin omo, a damai da rigarsa. Haka za su yi ta bala'i da shi. Ta ce wallahi haka za a dawo mai da rigar nan, yana tashi yana ɗoyi haka zai fita. Ta ce wannan mutumin mutum a gan shi a ce shine mijinka a waje, ai an ji kunya. To akwai mazan da suna da wannan larurar. To yaya mace za ta yi ta gyara mijinta ƙazami? Yana ajiye kayansa masu datti, kafin ya farga kin watsa musu ruwa da sabulu da omo. In ya zo yana magana ki ce ga can a jike, ki nemi almajiri ko wani ma'aikaci a wanke. In ma yana kaiwa wanki, to ki maza kawai ki aika mai wankinsa, ya zo ya gama faɗa ki ce Allah baka haƙuri. Yana dawowa kafin ya yi komai kin zuba masa ruwansa a banɗaki, in lokacin zafi ne ruwan zafi da makilin ɗinsa da brush ɗinsa, dan da yawa maza sai an sa musu makilin da brush. In ka bar shi zai iya wata 2 ma bai ɗora makilin da brush ba, ba abin da ya dame shi. To kin riga kin sa masa, yana zuwa sai ki ce dan shiga banɗaki, yana zuwa zai ga komai sai ya je wankansa, kin taimake shi. Amma a ban namiji yana zama cikin ƙazanta, ya kunyata ki a cikin abokanansa, kuma ki kunyata a cikin ƙawayenki. A ga wani mutum a ce wannan shine mijinki, ai da kunya. Wani mutum in ka gan shi sai ka ce yanzu wannan haka yake tunkarar matarsa. Baki kawai, gyara baki, aswaki na sunna da Annabi ya ce a rinka ciran aswaki ana goge baki. Manzo Allah ya ce umirtu an astaka hatta adrada, an umarce ni in goge bakina har sai da naji kamar zan cire haƙorina. Manzo Allah yana aswaki yana goge harshensa ka annahu yatahawwa, hadisin Imam Bukhari da Muslim. Amma mai gidanki baya yi. Wani ƙoƙari kika yi dan ki gyara shi? Kaga mutum bakinsa ya fita daga hayyacinsa kamar me? Wallahi wannan cutar da mata ne, kuma cutar da iyali ne. Wani kuma zai zo turare ma bai da alaka da shi. Ya za a yi namiji ya rayu ba turare? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. In dai bai da turare, ko kuɗin aljihunsa ɗauki ki ɗan ware ki rinka sai masa turare. Yana bacci ki zara ki sai mai turare mai kyau. In ya zo ki ɗan fesa mai, daga ina ki ce Allah ya bar wa kansa sani daga ina aka samu turaren nan. Kin taimake shi akan ya zo ya je masallacin Juma'a yana ɗoyi. To wannan mushkila ce da take damun ma'aurata. Kenan na fara magana akan kyakkyawan ɗabi'a, kyautatawa da mutuntawa. A cikin kyakkyawan ɗabi'a akwai abubuwan da mu a al'adar mu Hausa Fulani mun san da su, ana yin su. Yanzu da muna yara muna gani a iya ɗan shekarunmu, za ka ga mace tana mutunta abubuwan mijinta kamar haka. Daidai da kwanan da mijinta yake cin abinci yana da daraja idanta. Ba za ki ga ta jefar da kwanan nan yara suna wasa da shi, ko a ɗauki kwanan mai gida a zuba wa yara abinci ba. Amma matan yau ba haka ba ne. Yaron gida za a iya sa masa abinci a kwanan mai gida, wannan ba daidai ba ne. Ko almajirin gida a sa masa abinci a kwanan mai gida, ko ɗan aiki ko direba a sa masa abinci a kwanan mai gida. Duka Allah ya ƙara wa kowa girma, amma girmansa bai kai na mai gida ba. A da kwanan mai gida lulluɓe shi ake, ko ba komai sai kiga an sa masa tawul, an sa masa ulu, an lulluɓe shi, ko ba a zuba abinci ba. A da matan da da tuma ƙasa ake sawa. Yanzu matan yanzu fa idan ya buɗe a ƙeƙashe suke, sai rashin kunya kawai, sai wanda Allah ya zaɓa. Haka ma za a miƙo ma. Akwai wanda aka zo zuba mai abincin ma, ina irin plate ɗin nan na roba, plate ɗin na roba, kwanan almajirin nan da ya zo ya ce a bashi abincin sa, dan ta zo ta tattara ta miƙa masa, ina abincin nan, ce gashi nan naka ci ka can mara ka ci maka bari. Ya zai In za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka bari. To yanzu miji za ki gaya wa in za ka ci ka ci, idan ba za ka ci ba ka bari? Yanzu Allah ya sauke. Da haka don Allah iyayena mata, a yi ƙoƙari a gyara wannan. Kun ga waɗannan abubuwan kuna ganin su 'yan ƙanana ƙanana, wallahi su suke hana ku zaman lafiya a gidanku. Ku rinka samun mashakil, ku rinka samun damuwa, ku rinka samun larura, hawan jini ya ta kama ku, ɓacin rai ya ta damun ku a gidajenku, saboda akwai 'yan ƙananan abubuwan da ya kamata a ce kun kyautata, kun gyara, amma ba ku gyarawa. Haka mace ta ƙwarai tana kulawa da mijinta akan abin da ya shafi kayayyakinsa na mu'amala na gida. Yanzu misalin soso da sabulu na mai gida, soso da sabulun mai gida ba daidai ba ne mutum ya zo ya tarar da an ɗauko sosansa da sabulunsa ana yi wa yaransa wanka, ko da ku 'ya'yansa ne. Baki girmama shi ba. Wataƙila shi babban mutum ne, akwai wasu cututtuka na fata a jikinsa. Kin zo kin yaɓa wa yaro ƙarami mai ƙaramin shekaru wanda yanzu yanzu cuta za ta yi penetrating da shiga jikinsa. Ba daidai ba ne, kuma babu girmamawa. Da amfani da banɗakuna, ki ga mai gida yana da toilet ɗinsa nasa ne, private toilet ɗinsa, amma an yi baƙuwa ana shigan masa da shi, ana shigan masa da ita. Ba daidai ba ne ki yi baƙuwa ki kai ta banɗakin mai gidanki. Ba daidai ba ne ki yi baƙuwa ki shimfiɗa ta a shimfiɗar mai gidanki. Manzon Allah ya haramta cewa mace bai halatta ba ta shimfiɗa wata akan shimfiɗar mai gidanta illa bi iznihi, sai da izininsa. Waɗannan yana daga cikin kurakurai da kuke yi a gida, ake samun mashakil, ake samun damuwa, kuma daga baya auren ku ga ya lalace saboda 'yan ƙananan abubuwa da ya kamata ku gyara ba kwa gyarawa. Allah gyara mana halinmu, Allah sa mu cika da imani. Abu na uku shine ana samun mushkila na taurin kai na wasu daga cikin mata ga mazajensu. Shine abin da Laraba suke cewa al'inad, taurarewa, fanɗarewa, wato da ƙin bin umarni da ɗaukan doka da oda ta miji. Jama'a, aure da kuke ganin sa an gina shi ne akan ladabi da biyayya. In miji ya ce a yi, a yi, in ya ce kar a yi, a haƙura. Kuma wannan mijin dole ki masa ɗa'a, dole ki bi shi, sai dai in ya umarce ki da saɓon Allah. To mushkilolinku shine a yau zamani ya sa wasu daga cikin mata idansu ya buɗe, mijinsu bai isa ya ba su umarni su bi ba. Musamman ana nan ana yaɗawa mata wani tunani wai feminism, a da mace miji bai isa ba a wajenta, balma wani lokacin ƙoƙari ake a nuna mijin shine bawanta, ba wai ita ce masa hidima ba. Da haka duk wannan tunani da kuke ji, ko littattafai da ake karanta muku, ko wasu masu ra'ayi da suke cusa muku irin wannan ra'ayi, wallahi ba inda za su kai ku illa su halakar da ku kuma su raba ku da zaman lafiya a gidajenku. Idan mace miji ya bata umarni, matar kirki ita ce wacce ana bata umarni take bi. Khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Manzo Allah ya faɗa mafi alheri a cikin mata ita ce wadda kana kallanta sai ka ji daɗi, ka ji farin ciki. Yanzu dan Allah iyayena mata haka kuke? Ke yanzu da mai gidanki ya ganki sai ya fara murmushi, yana jin daɗi, hankali a kwance, ko ko dai in ya ganki gabansa faɗuwa yake? Akwai mutumin da ya ce wallahi da ya taho daga kasuwa, idan zai zo gida yana biyo layin unguwarsu gabansa zai rinka sarawa. Saboda me? Bala'in da zai tara a gida. Me ya faru? Saboda ƙarancin ladabi, ƙarancin girmamawa, ƙarancin biyayya. Akwai mutumin da ya ce wallahi wallahi malam har duka na take. Na ce duka? Ya ce duka kai, kashi take bani sosai in na mata ba daidai ba. Yaya aka yi haka? Ya ce wallahi ta ga ina bala'in ƙaunarta ne. Wai shi wai ai dan soyayya ne. Wannan soyayya, wannan soyayya, Allah kiyaye mu da ita. Soyayya da zaka je ka sunkuya maka shegen duka ka tashi ka dawo? A'a, a'a. Kaga shi yake son ta, ita ba ta son sa kenan. Yace zagi ko dama wannan ba magana. Ina yin magana sai ce dala dan iska kawai, baka da dafe min bakin ka, amma ka ba zan ci mutuncin ka. A a a a, to Allah baki haƙuri. Shikenan. Da yawa akwai masu wannan, mace ta buɗe baki ta ce wa mijinta dan iska, ko ta zage shi, zagi iyayensa. Ana samun wannan. Akwai wanda ya zo fatawa ne yake yi min, Yana gaya mu wannan, wallahi ni ban yadda ba. Ce min yayyo, ai malam ma abin dai ba daɗi dai. Me ya faru? Ya ce wallahi malam, muna cikin musu da jayayya da ita, kawai sai na ji hannu ta da ke ka. Ya ce wallahi. Sai ce malam saurara ka ji. Ya kunna mun, ashe ya yi rikodin. Tun da dama in ta fara bala'i sai ya maza maza ya ɗauko wayarsa kamar zai yi kira ne haka, ashe rikodin yake dannawa. Saboda in an je wurin surukai, in an je wajen sulhu, yana da hujja. Sai ya kunna mun: kai ɗin banza, kai ɗin wa, kai yanzu in ban da larura ba, samari na sun fi 100 wallahi. Kawai ni na rasa ma meye ma dalilin da yasa na aure ka. Kawai dai iyaye, an yi biyayya wa iyaye dan kada a samu matsala. Ta gama yaƙe shi, ta gama watse shi, ta gama zubar da shi, ta nuna masa ma alfarma ta masa ta aure shi. Dan in mace ta rena namiji, abinda take gaya mai sai ta nuna masa alfarma ce ta yi masa ta aure shi. Wallahi kaza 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 kaza, sai fada, sai waye da sauransu. Kawai kawai sai na ji pop. Ya ce ka ji duka ko? Na ce me ya faru? Ya ce wallahi duka na ta yi. Duka hannu ta kai masa ta daka. Yana ni kika daka, ni kika daka, an dake kan sai in ƙara maka wallahi. To wallahi za ki ga abin da zai same ki. Sai pop, sai ta daɗa ƙara masa kuma za ki karki yadda ki sake ƙarawa. Haka ta jera masa kullum an dake shi, ni za ki daka, za ki ga abin da za ki gani. Sai ta daɗa ƙara mai, to shikenan za ki ga tashi hankali. Baya iya ɗaukan mataki. Wannan miji mai sauƙin sha'ani. Wata mata ta ce malam, irin wannan shi ake so, ka daka, ka daka, ka daka, ba abin da zai faru. Wai irin sa wai fulawa shi ake so a laƙwaiƙwaice shi. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Shi yasa wani lokacin idan mutum bai ci sa'ar mata ba, in dai bai dace da mata ƙwarai ba, to akwai damuwa. Da haka anan gabar da nake so in gaya muku shine, mata ku daina taurin kai wa mazajen ku, ku rinka musu ladabi, ku rinka musu biyayya, sai dai in sun umarce ku da sabon Allah. Duk mijin da ya umarci matarsa da sabon Allah, to kada ka tai masa da'a. Kamar misalin mace tana azumin farilla, miji ya zo ya ce yana neman ta sai ya karya mata azumi, to kake masa da'a. Dan wannan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kamar misalin namijin da ya zo ya nemi mace tana jinin al'ada, tana jinin al'ada, ya taho ya ce sai ya alaka da ita, kada ki masa da'a, saboda Allah ce fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna. Ku kaurace wa mata in suna al'ada, kar ku kusance su. Allah ya hana ki, da haka ba za ki yi wa mijinki da'a nan ba. Kamar namijin da yake luwaɗi da matarsa, luwaɗi yana saduwa da ita ta dubura, wannan ba a yi masa da'a kuma ba za a goyi bayansa ba, don sabon Allah ne, saboda zunubi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, da wanda yayi da wanda aka yi da shi a kashe. Luwaɗi haramun ne, shine Allah halakar da al'umma guda saboda wannan mummunan aiki. Kamar matar da mijinta ya zuga ta ta je ta rashin mutunci wa mahaifiyarsa saboda sun samu saɓani, karki yadda ke mata rashin mutunci. Kamar matar da mijinta ya ja ta saboda yana son ta, ya zuga ta ya ce in kishi yake ta sake miki kaza, ki ci mutuncin ta, ki zagi iyayenta, in ta kama ma ki bata kashi. Karki masa da'a dan ya umarce ki da saban Allah. Kamar misali matar da za ta fita, mijinta ya ce kar ta saka hijabi, kar ta rufe jikinta, wai ai gadara shi mijinta ne, ba za ki masa da'a ba dan saboda ba shi kaɗai zai ganki ba idan kin fita. Duk irin waɗannan abubuwa wanda shari'a ba ta yarda da su ba, ba a goyon baya. Kamar misalin miji ya riƙe mace lokacin sallah asubahi yayi, ya riƙe ta ya hana ta ta tashi sallah asubahi, shi ma bai kamata ta yi masa da'a ba, a yi masa nasiha, a gaya masa a'a, ba shi da wannan hakkin. In dai hakkin Allah ya zo, to wannan shine na gaba. Kamar misalin mijin da zai ce matarsa ba za ta je makaranta ba, shi ba a zuwa makaranta a gidansa, karki yadda ki auri mijin da baya bari a je makaranta. Dan ku wallahi in kika mutu da jahilci, in kika fada hannun mala'ika yana dukanki, ba ruwana. Karki yadda ke rayuwa cikin jahilci, ki je makaranta ki ilimi. Sannan ana samun wani lokacin ainihin mace ta zama tana da irin wannan ɗabi'a na taurin kai, ba ta biyayya. Malamai sun yi bincike suka ce wani lokacin koyi ne, gadon uwa ne. Idan uwa ta zama mai taurin kai wa uban yarinya, to yarinya tana koyan uwarta galiba. Shi yasa aka ce daga cikin binciken da mutane za su yi idan za su yi aure, ba wai dan kaga yarinya a bakin titi kawai shikenan kana so ba, a'a, tura a bincika mata uwarta ya take. Shin uwarta tana bin mai gidanta?
Uwarta tana taurin kai wa uban yarinya. Idan ka ga uwarta ba ta shiri da uban, to ina baka shawara ka ƙara gaba. Dan ko in ba sa'a ba, kai ma za ta zo ta maka wannan rashin hankalin saboda uwarta ta koya mata. Da haka idan aka samu yarinya wani lokacin ta ƙi zaman aure, ta ƙi ta yi biyayya, to galiban ana samun matsala ne daga uwarta da ta koya mata. Shi yasa aka ce ku nuna wa 'ya'yanku alkhairi, kada ku nuna musu sharri. Kuma ba a so a rinka faɗa da miji a gaban yara. Kar ki yadda, duk yanda mai gidanki zai miki da zafin rai da faɗa, da ya zo ya fara yi miki, sai ki dan tashi ki miƙe kamar ruwa za ki kama, sai ki shiga ɗaki. Wani yana mata bala'in, sai ta tashi ta shiga ɗaki. "Ni za ki rashin mutunci? Ina miki faɗa za ki tashi ki shiga ɗaki." Ta ce, "Ka zo cikin mana mu yi mu gama." Baiwar Allah, ashe ita ba ta son 'ya'yanta su gani ne, mai kunya ce, kuma ba ta so ya kushi, kuma ransa ya ɓaci. Dan mai gida wani lokacin ransa yana ɓaci, ya zo ya ta bala'i a gaban yara, musamman 'yan mata da sun fara girma, za a cusa musu baƙin ciki, za a cusa musu ɓacin rai. Wata kuma da ta ga zai kai hannu, shi kuma in ya kama faɗa, in yayi zafi yayi zafi, kamar tukunya ne in ta tafasa sai ta fara fidda ruwa, to shi kuma duka yake. Da ya fara bala'i ya fara yi, ta ga ya fara naɗe hannu zai kai mata kutufo, ai sai ta lallaba ta ruga ta shiga ɗaki. Sai ya bi ta, sai ta zura sakata, "Ki buɗe ni." Ce, "Wallahi in baki buɗe ba kaza kaza." Ta ce, "Aya zan buɗe ka da ke ni." Sai ya zo bakin window, ya sa kansa a window yana ta zage zage, wai dai sai ta ji zagin da zai mata. Wato labaran da ake, abubuwan da suke faruwa a cikin gidan aure, wani lokacin ba na son faɗa saboda yan ƙananan yara, yan matan nan, kada wata ta je ta gigice hawan jini ya kama ta. Kuma ina baki shawara, duk lokacin da wani ya zo neman ki aure, kika ga mafaɗaci ne, mai yawan faɗa da yawan fushi, to ki yi ƙoƙari ku rabu lafiya. Saboda wallahi ko ya aure ki zai ta ɓata miki lokaci ne, kuma ya ta tayar miki da hankali. Wata mace ta bugo waya tana fatawa, "Wallahi mijina mafaɗaci ne, yana da bala'in faɗa, ɗan abin da bai kai ya kawo ba sai ya yi faɗa. In ya zo ya ga cokali an ajiye shi a wani guri, sai ya yi zage-zage. In ya zo ya ga an ajiye omo ba inda za a ajiye ba, sai ya yi zage-zage. Idan yaro ya wani abu, sai ya yi zage-zage. Idan aka masa laifi, yara suka yi masa laifi, sai ya dawo kan uwar ya huce." Yau mazan yau abin da suke yi, wasu idan mace ta yi musu laifi, idan yaron su ya musu laifi, sai su ce, "Wallahi sai na saki uwarka." Ƙwarai kuwa haka suke. Ke baki san hawa ba, ki san sauka ba, ɗanki ne masa laifi ko kuma yarki ce ta masa laifi, sai ya dawo kanki kama miki bala'i. To irin maza masu irin wannan ɗabi'a da zage-zage da yawan faɗa, ina ba da shawara auren su makar ayi, wanda ya je ya auri mai yaji irinsa. Akwai mata masu faɗa, akwai mai yawan fushi. Wata wai ya zo hira zance wajenta, kullum a turɓuni, rai a ɓaci haka. "Ke ba kya dariya ne?" Ta ce, "Haka nake." Ita ba ta dariya. To kin ga wannan in mutum ya aure ta ya kai ta gida, ai gwanda ya daure saniya. Kun san fuskar saniya ba alamar dariya, a turbine take kullum, a motse, sai lebe a gaba. To kada mace ta zama mai irin wannan sifar, wallahi muni yake kara miki. In kin fi kowa kyau a garin ku, in dai kina da rashin sakin fuska, baki sifantu da hadisin da manzo Allah ya ce khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka ba. Mafi alherin mata ita ce kana ganinta sai ta faranta maka rai, ba mai yawan fushi ba, ba mai yawan turbunewa ba. Ga mace ta zo ta zauna a gida, yanda ka san bishara aka mata da mutuwa. Wallahi wasu ku ba su da kirki gaskiya, ko a makaranta ma muna gane su, ko a islamiyya muna gane su. Sai fada, sai turbuna, ba alamar rahama a fuskarta. Haka wasu mazan suke haƙuri. Shi yasa da yawa daga cikin maza ba sa iya hira a gida. Yana dawowa aiki, da ya cire rigarsa, ya ɗan ci ɗan abin da kika masa, sai ce, "Bari ɗan fita in sha iska." Ga fa fanka a gidansa da AC, wai sai ce zai je waje sha iska. Saboda me? Da fankar da AC gidan, wallahi gumi zai ta yi saboda bala'in da zaki masa. Ba sa iya zama da ku saboda ba ku da dariya, ba ku da sakin fuska. Da haka mace mai dabara ita ce wacce ta iya hira da mijinta, wacce take sakin fuska, haƙwaranta kullum suna waje a gaban mijinta, tana ainihin wato rarrashinsa, kuma tana yin murmushi, ba wai ɓacin rai ba. Ku tambayi maza, za su gaya muku. Wala duk lokacin da mutum ya dawo gida ya tarar da matarsa ranta a ɓaci, to kawai shi ma sai ji ya fara ɗaukan zafi. Ba kin yi fushi ba, to shi ma sai daga nan kina kuskurewa da kin baran masa da ruwansa na sha, to za ki sha zagi kwana 3 zai yana zagin ki akan wannan ruwan da kika zubar masa. To ba wannan shine sababi ba, baki da sakin fuska, baki da yalwa. Wata tana da kishiyarta, Allah ya jarabe ta irin wannan halin take da shi da wannan ɗabi'a mara kyau, mijin ya gaji, ya haɗa 'yan kuɗin sa ya je ƙaro aure. Kun san daman yanzu ana iya ƙara aure saboda rashin halin mace mai kyau. Ana iya haƙuri ba za a ƙara aure ba in mutum ya ga matarsa 100% komai daidai, ba ruwansa da ya ƙara. Wallahi ba zai ƙara ba, tunda ai komai normal, tana masa komai. Mace ce mai kulawa, mace ce mai mutunci, mace ce mai sakin fuska, mace ce mai dariya, mace irin Nana Aisha. Tana koyi da matan sahabbai da matan tabi'ai. Da aka yi je ƙaro wata, da ya je aurowa sai ya samu mai yawan dariya da shewa. Aka zo ga daki ga daki. Ita idan mai gidanta ya dawo ya zo ranar girkinta, yadda kika san an yi mutuwa. Za a zo falo zaman kurame ake yi. Ta zauna ta tagumi, ki gama cewa mijinta ya zo ta yi mai haka. Haba malama, haba da Allah. Ba a zage ki ba, ba a dake ki ba, ba a miki komai ba. Kin turbine. Ta saka masa abinci a gaba, ta sa shi a gaba, ta yi mai tagumi. Ya yara, lafiyar su kalau, me ya same su da za a tambaye su? Faɗa ne kuma abun? Yaya makaranta? Lafiya kalau, ai ka san ina zuwa, an ce ma ba na zuwa ne? Ha, ke duk abin da aka tambaye ki ke faɗa? Yaya wance da ba ta da lafiya? Ai ta riga ta warke, ai ka sani ba ka ji ka je ka gaishe ta ba? Duk abin da aka tambaye ta sai ta ba da ansa mummuna. Irin wannan mata ba za ta taɓa jin daɗin zama da miji ba. Kin ci sa'a ne ma mai haƙuri yake zaune da ke. Amma idan ya koma ɗakin ɗaya amaryar, habba, daman kafin ya zo ma gidanta za a je yana bugawa da turare kawai. Turare, ta bunka turare. Kun san daga cikin abin da ake yakan namiji sa masa turare. Ta sa turare ki ji gida yana ɗagawa kamar gidan Maiduguri, kamar cewa Arab. Allah ƙara albarka. Ku koyi da su. Sai ji daɗi. Yana zuwa kafin da ba abin da zai nema, ga abincinsa, ga ruwansa, ga ainihin wurin zamansa, ga kaza ɗinsa, komai an tanadar masa. Amma mutum ya dawo gidansa yana cewa ina abinci na, zan kawo ka jira mana, ina ruwan wanke hannu, wallahi na manta. Ta kawo abincin ba cokali, sai ya kira a kawo min cokali. Komai sai ya nema. Me amfanin ki a gidan? Shi ya je ya nemo ya kawo, bai yi rowa ba, ya kawo miki komai a wadace, amma ke kuma yau ɗan abincin da zai ci a kula da shi ba za a yi masa ba. To wannan bawa Allah, ita wannan kishiya sai ta rinka jin ana ta ba ni sunan shi, ana ta shewa tsakaninta da mai gidan. Wani lokacin har tafa sai ki ji faf an haɗa hannu an tafa, sai ta kama kuka, sai bacin rai. Ni abin da ake mun a gidan nan wallahi ba zan yarda da shi ba. Nan gidan idan ka zo ranka a bace kaza kaza, can kuma har ihu ake, ana shewa, ana kaza, dan a bakanta min rai, dan a kaza. Ce a a a a, ke ce baki da sakin fuska, ke ce baki da walwala, ke ce baki da dariya, ke ce baki da yanayi mai kyau. Da haka ku daina cutar da kanku akan irin wannan abubuwa. Abubuwa abin da yake na kusa da ƙarshe saboda yanayi na lokaci, wani lokacin ana samun matsala mace ta auri mijin da bai dace da ita ba. Adamu takayyufil mar'a ma'a zawj, a auri miji muzdawaji. Shi yasa wannan nasiha ina yin ta ga mutum biyu. Na farko iyaye, ku yi ƙoƙari ku aura wa 'ya'yanku mazajen da suke so kuma suka dace da su. Yanzu wani zai zo yana mutunci da abokinsa, kawai sai ya ɗauki 'yarsa ya ce ya ba shi 'yarsa saboda suna mutunci. An yi magana ce ai Abubakar ya ba wa manzan Allah na Aisha. Na'am, na Aisha tana so, kuma annabi annabi ne, ba a kwatanta shi da wani. Yanzu yarinya ka matashiya ta tashi, ai karatunta, tana da ƙawayenta, ka zo ka ce sai ta auri wani, sai ta ce ba ta so, sai ka ce in ba ta aure shi ba sai ka tsine mata albarka. Ba ma wai abokin uba ba, a'a, Wani daban ma wanda ba abokin uba ba, ko da bai fita a shekaru, ko da ba sun samu bambanci a shekaru ba. A'a, ita mace tana da ɗabi'a, tana zaɓen abin da take so ne. Kamar yadda ku kuna da high taste, duk wanda ya san mace, ita mace kawai tana da high taste ne. Sau da yawa namiji zai je kasuwa ya zaɓo wani abu ya kawo, sai ta ce, "Da ba wannan ka saya ba, ai wancan ya fi kyau ai." Shi yasa wasu sun fi ba wa mata dama su je su zaɓi abin da suke so. To haka ma namiji ɗin, mace kowace Allah da yi ta tana da irin namijin da take so ta aura. Ba matsala ce ta wane yana da shi ko bai da shi ba, a'a, ɗabi'a ce, yanayi ne. To idan aka kuskura aka yi auren yarinya da mijin da ba ta so, to wallahi azimu za a yi shekaru ba a jin daɗin auren. Akwai matar da ta kawo min fatawa, ta ce, "Malam, yau shekara ta 21 ina da 'yata budurwa ɗaya, biyu suna jami'a, ɗaya har ma za mu yi aurenta. Tun da nake ban taɓa jin daɗin zama da mai gidanmu ba." Ta ce, "Wallahi na zauna ne don biyayya wa iyaye, ba na son mutumin nan, ba na son sa, ba na ƙaunarsa, amma na yi haƙuri. Haka ya ta haƙuri da ni, baya jin daɗin zama da ni, ina jin tsoron na mutu a cikin wannan yanayi." Ta ce, "Wallahi iyayena ba zan ce sun cutar da ni ba, amma wallahi ba na jin daɗi, malam, ban san daɗin aure ba." Na ce, "Tab, lalle kina da haƙuri. Kin ga da namiji ne ba zai iya taɓa haƙuri shekara 21 ya zauna da macen da baya son ta ba." To a nan gurin ina ba ku shawara, ku daina yi wa 'ya'yanku auren dole, auren da ba sa so. Ko kuma 'ya'yan ku daina kawo mutanen banza ku ce su za ku aura. Dan malaman fiqh sun yi bayani, akwai lokacin da mace yarinya bikira, albikir, ana iya mata tilas. Akwai yanayin da za a iya mata tilas ta auri wani. Yarinya ta je ta ɗauko ɗan luwaɗi ta ce shine mai gidanta, shi za ta aura. Yarinya ta je ta ɗauko ɓarawo, ta je ta ɗauko ɗan caca ko ɗan wiwi ko mai neman mata suna soyayya da shi, ko ɗan shaye-shaye, ta ce sai shi za ta aura. To a nan gurin in iyayenta suka mata tilas suka hana ta ta aure shi, ba saba wa Allah ba. Da haka kuma in kuna so a mutunta ku, to ku rinka kawo mazajen ƙwarai. Duk wacce ta kawo miji ubanta ya ce bai yadda ba, ko uwarta ta ce bata yadda ba saboda illa kaza kaza, to ki bashi haƙuri ki canja wani, ko ki jira su baki nasu, ko kuma ki jira Allah ya kawo miki. Dan haka wannan mata bata samu takayyuf, samun daidaituwa tsakaninta da mijinta ba, har ta zauna shekara 20 da wani abu ba ta zaman lafiya da shi. Kuma maza ku daina jaraba kuna mayata, ku makale wa mace ba ta son ka, ba ta so, ka zama cingam, ka zama makale mata. Mayan mata san ce ne kowa, in ji Malam Dr. Umar Dokaji. Wallahi ba daidai ba ne. Ai duk macen da ka zo ta ce ba ta so, ka ce lakum dinukum waliyadi, kama gabanki, ke ɗanwa zinare ce ke. To ko motar ka ce ta ce ba ta son ka, ta motar miliyan 20, ta kuskura ta yi magana ta ce ba ta son ka, waye ka rabu da ita ba, kai ta kasuwa ka karɓa kayan ka, ka soke kuɗin ka. To akwai maza jarababbu. Wata ta gaya wa mai wanda zai aure ta, ta ce, "Wallahi idan ka aure ni, ni ne ajalinka." Ya ce, "Duk a cikin soyayya ce, ƙauna ce." Ya ce, "In kin kashe ni ma me, ba sai dai a ce masoyiya ta kashe masoyinta ba?" Wannan mayu mi me zan ce, wannan jaraba Allah ya raba mu da ita. Ita mace in ba ta son mutum, yanzu mata nawa suka kashe mazansu a Najeriya? Akwai wanda ta gaya mun, ta ce wallahi, ta gaya wa mijin, ta ce, "Wallahi sai na kashe ka, sai na sa an kashe ka, ka rabu da ni, ba na son ka." Ta ce, "Ba wai kai ba, wanda ya ce yana son ka ma ba na son sa." Ya ce duka, ya ce ba komai, ba komai, liƙe mata kenan. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Wasu Allah yana jarabar su ne da wasu matan, fitina ce, Allah ya kare mu gaba ɗaya. To saboda haka don Allah iyaye ku rinka haɗa mata da ƴan uwansu wanda suke so. Sannan kuma ke ina baki shawara, duk wanda baki son sa to ki haƙura kar ki aure shi. Ko dai ki ɗayan biyu, in iyaye sun sa baki, ki gaya wa zuciyarki ta yi haƙuri, bari ki auri mutumin nan, ki masa ladabi da biyayya don iyayenki. Ki juya ki rikide. Kamar mutum ya zo yana shan kunu ba siga, koko ba siga, ya gaya wa kansa, ai hakan ma ya fi daɗi, ba sigan ma ya fi daɗi. Kamar mutum a dama masa fura ba siga, ku duba dai zaƙin fura da siga, amma saboda babu sai ya gaya zuciyarsa shi ya fi son ma ba sigan, ka sha ɗin a haka ka ji. To miji ma ana masa haka, ba ka son sa, ba ka son sa, amma tunda iyaye suna son sa sai ka juya ka rikide ka rufe ido kawai kai ta mai da'a da biyayya, kai ɗin ka danne kiyayyaka. To wannan yar albarka kenan. Idan ku kin ga ba za ki iya haka ba, to ina baki shawara, maganin kar a yi kar a fara, Ki gaya wa iyayenki, dan Allah ku yi min arziki, kar ku aura min wani, dan ku ba zan iya masa biyayya da zan samu aljanna ba. Duk macen da ta auri mijin da bata so, wallahi ba zai ji daɗin ta ba, zai yi ta wahala ne a kanta. Za ta ta tara masa 'ya'ya. Ta ce wata ta ce, 'ya'yan da muka haifa da ni da kai ma ban son ganin su, saboda in na tuno da kai a cikin 'ya'yan nan sai in ji na tsane su gaba ɗaya. Ita fa mace bata iya gaba ba, bata iya baƙiyayya. Shi yasa kada ku rinka matsanta musu. Wani ya ce, wallahi tallahi ko mutuwa zaki sai kin aure shi. Ka daina haka, uba bai kamata ya rinka wannan ba. Wata uwa ta gaya wa yarta, wallahi in mutuwa zaki, in sama za ta haɗu da ƙasa, wallahi sai kin auruwa ne, ke ɗin banza, ba a nan na haife ki ba, a nan aka yi kaza. Ita kuma ta ce, wallahi in sama da ƙasa za ta haɗu, ni kuma ba zan aure shi ba, kuma in na aure shi za ku ga tashi hankali. Shine za ku ga mace ta buga ta hau mota, a neme ta sai a ji ta a Enugu, ta yi gaba, saboda an ce za a aura mata wanda ba ta so. Ko ta tashi ta tafi gidan wani saurayin da shi take so, ta ce ya kama mata gida, ko ta tashi ta tafi gidan wata yatta, ko ta je gidan wani abokin babanta, ko ta gudu. Dan Allah, wannan abubuwan da suke faruwa a zamani, ku yi ƙoƙari ku gyara, ku canja. Ku iyaye, ku 'ya'ya mata, ku zo da mutanen kirki da za su aure ku. Ku kuma iyaye, ku daina ainihin yi wa 'ya'yanku aure na dole, na tilas, saboda duk matar da ta aure miji a dole, in ba sa'a aka yi, wallahi ba zai samu ladabi da biyayya a wajenta ba, kuma ta zo ta fada cikin fushin Allah. Wata mata ta taba zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayenta sun aurar da ita ga wani mutumin da ba ta so. Ta zo ta yi mai tambaya, ta ce, yaya kaza hakkin kaza, an aurar da ni ne ga wanda bana so. Sai ta ce, zan ci gaba da zaman auren nan ko za mu rabu? Annabi ya ce, in kina so ki zauna, in ba kya so kuma ku rabu, ya sauwaƙe miki. Sai ta ce, to na gode, tafi. Annabi ya tsaye da ita, ya ce, ya aka haka? Ta ce, daman na zo ne dan in san shin mata suna da hakki, mace tana da choice ta zaɓi mijin da take so, ko dai ba mu da hakki sai wanda aka tukuikuya mu aka miƙa mu zuwa gare shi. Wannan hadisi ne annabi ya faɗa. Da haka ku rinka shawara da 'ya'yanku, ku daina barin 'ya'yanku ƙawayensu suna nasara a kansu. Yanzu matsalar ku ku mata shine, kina da yarinya ki budurwa, amma gaba kuke da ita. Da yawa mun yi bincike, sai ki ga yarinya budurwa ba ta shiri da uwarta. Me yake jawo haka wai? Ko tana da yara 'yan mata, duk ba ta shiri da su, kullun rai a ɓace. Ke dai sai dai ki zage ta, ke dai ki sa ta aiki, ki sa ta kaza. Yana da kyau ki sa ta aiki, amma yaya zaki ki bari a samu bambanci tsakaninki da yarki budurwa? Da haka in sun zo zaɓen saurayi ba sa neman shawarar ku. Ke da naƙuda, ke da ɗaukan ciki, ke da tofe-tofen yawu, ke da birgima, ke da wayo Allah, ke da an zo an miki barka kin haife ta, bayan ta girma ta zama wata, baki isa ma ta nemi shawarar ki ba. Za ta nemi sharikinta, za ta nemi abokin rayuwarta, amma wai ke uwarta wai baki da darajar da za ta zo ta shawara da ke, sai dai ta je ta shawara da wata ƙawarta da suka haɗu a SS2, ko wata ƙawarta da suka haɗu a SS3, da wata ƙawarta da suka haɗu a wani gidan biki, ko wata ƙawarta da suka haɗu a makotaka. Sai ta je ta gama shawara da ƙawarta shekara 3, 4, 5. Da yawa daga cikin 'yan mata, bincike ya tabbatar mana, sun fi karkata wajen ƙawayensu sama da karkata wajen iyayensu mata. Me yake ja wannan? Nakan faɗa a wa'azi na ce wani lokacin mummunar mu'amala ta iyaye matan shi yasa 'ya'yansu suke guje musu. Wani lokacin kuma fanɗarar 'ya'yan, rashin kirkin 'ya'yan, 'ya'yan zamani, 'ya'yan Facebook, 'ya'yan WhatsApp, 'ya'yan Twitter, 'ya'yan 2go in ana 2go, 'ya'yan TikTok, 'ya'yan wacce ce, wanda a nan suke ɗaukan ƙawaye suke ba su shawara. Wannan shi yasa sai su zama iyayensu mata ba su da daraja a idansu. Wallahi ina gaya miki ko, duk yar da ta mai da uwarta ba mai daraja ba, to ki sani zaki zo zaki aure, zaki naƙuda, zaki haifi ya mace, kuma kina gani wallahi za ta zo sai ta yaƙe ki. Musamman yanzu da ake haihuwa da wuri, yanzu yanzu nan zaki tara yaya, zaki ga baƙin ciki da ɓacin rai yayin da kika ce yarki ta yi ta ƙi ta yi. Zaki shiga tashin hankali da damuwa yayin da yarki ta fanɗare miki. Uwarki tana raye za ta ga ana miki rashin mutunci, ta ce abin da kika shuka ne kike girba. Da haka ku bi iyayenku, ku yi musu ladabi, ku yi musu biyayya, ku kyautata musu, ku mutunta musu. Daga ƙarshe ina addu'a ta musamman ga wannan makaranta ta Aljauda. Allah ya sa mata albarka, kuma Allah ya sa ta zama wato Aljauda din. Kuma ina muku murna da Allah madaukin sarki wato Ya yi muku arzikin samun wannan makaranta, ga ta 'yar ƙarama sai albarka. Kamar yadda a cikin mata ma akwai 'yan ƙanana sai albarka. Yawwa, to Allah ya sa mata albarka, Allah sa wannan makaranta ta ninka, ta ninka, ta ninka, ta ninka. A cikin ku akwai matan hajiyoyi, akwai hajiyoyi su kansu, akwai matan alhazawa, akwai matan manyan mutane. Ina ganin yana daga cikin yi wa addinin Allah aiki, makarantar da kike amfanuwa, ki kwaɗaitar da mai gidanki ya zo ya faɗaɗa ta. Kuɗaɗen da ake lissafa miki na zakka, a gabanki ake cire miliyan barkace, ana cewa ki kawo list. Ya kamata ki sa da list ɗin sunan makarantarki. Addini bai zai yi ba sai an taimaka masa. Ga shi ku duba yadda ɗan adam ya taru a wurin nan, amma ba wurin zama. Ga malamai masha Allah, masu son Allah, masana Allah, ga kuma matan alhaza. Tun da na shigo layin nan manya-manyan motoci nake gani parking. Yanzu wata motar ta ɗaya da take hawa ya isa a sayi irin wannan makarantar biyu uku. Da haka ina ba ku shawara ku rinka ƙulla alaƙa makarantunku da mazajenku. Yanzu wani mai gidan duk abin da matarsa ta ce masa wallahi ba zai tsallaka ba. Zuwa zaki ki gaya masa, ki ce masa ai ni dai a duniya ba abin da na fi so, ba abin da na fi so, ba abin da na fi so irin ka taimaki makarantar. Zai ce ki je ki gaya wa makarantar su nemo fili ko ina ne kamar na miliyan 100. To me miliyan 100 wani abu ne? Ba wani abu ne ba. Za su sayi filin kuma za su gina. To kin yi albarka, kin samu dacewa, ‘ya'yanki za su samu tafi. Amma sai dai a ba ku soke, ku soke, ku soke, ku zo mu yi ta zama da ku a cikin matsi a makaranta. In an yi karatu sai Allahu akbar ku yi ta kabbara, amma ba ku kawo taimako wa makaranta. Ku gina makaranta, ku taimaki makaranta, ku agaza mata, ku taimaka wa marayu da suke zuwa makaranta, sannan ku taimaka wa tsarin gudanar da makaranta gaba ɗaya. Allah ya ba ku ikon taimakawa, Allah ya sa mu dace. Wannan ana addu'a ta musamman a dangane da akwai ɗalibai da aka yayi. Lalle Malam Ahmad ya gayyace ni, ina jin taron ɗaliban nan to bana nan, na yi tafiya, a ban samu zuwa ba. Sannan sun cancanta a musu addu'a, roƙa musu Allah, Allah ya sa musu albarka a iliminsu. Wanda ya bada wannan wuri, a filin gurin da ginin wurin gabaki ɗaya, ba abin da za mu ce musu wallahi sai dai mu yi musu addu'a, Allah ya yalwata musu, Allah ya ƙara musu albarka. Ina nan aka bada wannan guri, kuma na san duk shige da ficen da aka yi ta yi na ƙoƙarin gina wannan guri da gwagwarmaya da aka yi ta yi. Ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya yawaita mana irin ku, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ɗaliban wannan makaranta Allah ya albarkace su, Allah ya kyautata musu, Allah Ubangiji ya sa ku raya wannan makaranta da ilimi. Malaman kuma Allah ba su ikon riƙe amana ta karantar da ku da yin haƙuri da ku da ɗora ku akan ilimi. Allah sa a samu mahaddata Alƙur'ani da suka fi Malam Ahmad ɗin, wanda suka ninninka shi cikin ɗalibai mata da maza gaba ɗaya. Muna muku murna ƙwarai da gaske. Muna cikin karatu kwatsam sai ga ɗan uwana, abokina kuma aminina, Sheikh Dr. Umar Dokaji ya kawo mana ziyara wannan wuri, wannan makaranta. Dr. Umar Dokaji ɗan uwa ne kuma aboki, tare muka yi yawon makaranta da shi, ma'ana tare muka yi jami'ar Madina. Duk wasu wahalhalu da ɗalibi yake a makaranta, to tare muka yi. Ya sha zuwa ɗaki na in yunwa ta kama shi, ya ce da Allah in dafa mana shinkafa da wake, da yake ni ina son shinkafa da wake da kuma tuwo. Ya san inda muke zuwa muna sayan garin semolina a Masjid Sha'ab ko a wani babban shago kusa da jami'a. Shi wannan, shi Dr. Umar Dokaji, wato ni'imar da Allah ya masa, wato ya iya tuka tuwo. Wai haƙuri. Sai ya ce cewa ka fi ni iyawa, ka fi ni iyawa, wallahi ka fi ni iyawa. Ya iya tuka tuwo. Wallahi a yanzu haka, ka yi haƙuri yau tun da dai Allah ya jeho ka ka zo, sai abin da Allah ya da kai. A yanzu haka ina tunowa a ɗakinsa, Wata tukunyarsa ta tuwo in ya tuka, yanzu haka ina tuno ta. Mu zo mu ta rikici, ce, "Kai, ya aka yi ka cinye tuwon nan?" Ce, "Kai, ba za a cinye ba, me yasa baka zo da wuri ba?" Ni kuma ina da wata tukunya ta mai kyau, duk a Madina nake gaya muku wannan. Ai dan ku sani, shi malami da yayi karatu sai da ya sha wahala. Ina da wata lafiyayyar tukunya ta, yana son tukunyar. Ita wato tukunya ta wato dafa duka ne. In na zo zan saka kaza ta a ciki, in zuba shinkafa ta a ciki, in saka kaza. Saboda daman shi ɗalibi da baya son wahala, kawai komai da magi da gishiri da man gyaɗa da komai. Kawai in aka zuba ta aka yi kirif, aka rufa ta, aka ɗora ta a gas, sai mu kama fira. Sai dai ka ji ƙururu, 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 ƙururu. To ta gama kenan. Wannan yana cikin waɗanda suke zuwa su cinye mun abinci a ɗaki. Shi da Ibrahim Disina. Shi ko wannan Ibrahim Disina, Dr. Ibrahim Disina. Shi ko wannan akwai kasala. Baya so ya dafa abinci, sai dai ya zo, sai ci, sai dai ya zo ɗakin mu ya zo ya ci. Ai shi ya zo sauka a nan, ai da na zo da na yi bayani a kansa. Wallahi duk malaman nan duk da kuke ganin su, duk an yi ta dafa dafan tuwo. Ga lokacin da muke zuwa matsam inda ake cin abinci, ana idar da sallah dama mun hau layi, mu je mu bi layi dukkan mu gaba. Da Jabir mai hula, kun san da Jabir mai hula ai? To shi ma ba za mu bar shi ba, da shi muke layi. Yau gashi nan Allah ya yi abin da ya yi. Na gaya muku wannan ne wallahi saboda raha, kuma ku sani ba a karatu sai an wahala. Tafiyar kafa dai, mun sha zuwa harami, motar harami ta tafi ta bar mu, ba mu da kuɗi, ba kuɗi, sai mutum ya taka daga nan jami'a zuwa jami'a, akwai wahala. Wani lokacin mu kuma ɗalibai kafin mu je da matanmu, su Malam Umar sun je da matansu, sai a ce, "Kai, wannan juma'ar fa muna gidanka." Ni fa wallahi kaza, kai wallahi sai mun zo gidanka. Dole sai ka yi girki. Ɗalibai sai mutum 20 su zo su haɗu a ɗaki a gidan Malam Umar Dokaji. Allah ya saka wa Suwaiba, Mama Abdullahi, Allah ba ta lada. Ai mun mori Suwaiba ƙwarai da gaske. Ummu Abdullahi, Allah ya barki, Allah ya jinjina miki, Allah ya ƙara girma da matsayi, kin fi ƙarfin kowa. Tirela mai ɗaukan motoci da yawa. Yawa, Allah sa ki fi ƙarfin Dr. Umar Dokaji. To wai ya ce wai ba amin ba wai. Haba da Allah. Ai da 'ya'yanta? To yau ku gode wa Allah. Allah ya saka da alkhairi. So dukan ku gaba ɗaya muna muku addu'a, wato da Suwaiba, wato da kishiyoyin Suwaiba gaba ɗaya na musu addu'a, saboda kar malam ya koma gida yau ya samu matsala. Yawa, duka gaba ɗaya duk na musu addu'a gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah saka muku da alkhairi. Dr. Umar Dokaji yana cikin manya-manyan malamai a Najeriya da muke karuwa da su, wallahi muke amfanuwa da su, kuma Allah ya albarka cikin maganganunsa. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da imani, kuma abokin tafiya ne. Wannan makarantar, makarantar ɗalibinsa ne, amma ya bar abin da yake ya zo don ya shaida. So muna fata Allah saka Malam Umar da alkhairi da sauran ɗaliban ilimi, malamai da suke bayana, ba sai na faɗi sunan kowa ba. Na yi murna da wannan gayyata, kuma Allah ya mana albarka, Allah ya taimaka. Da Allah wannan maganar makaranta ɗin nan da tuka tuwon Umar Dokaji, da Allah kada a yanke a je a yada a duniya, ku rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dai yanzu yanzu za ka gaishe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai na ga naku da na Dr. Rabiu Rijiyar Lemo zuwa neman karatu a keke. An yanke. Allah na ce daidai kenan.
Ƙwarai da gaske.
To kai tsaye zan miƙa bututun magana wurin shi Dr. Umar Garba Dokaji. To kun ji dai nasiha daga bakin malam, da ƙarshe kuma ya cike mana da labarin su yadda suka yi gwagwarmaya a makaranta. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya fita cikin zuriyan ku wanda za su yi irin waɗannan ayyukan sama da ayyukan da za ku yi. Allah ya sa a mizani ne kyawun ayyuka. Za mu ba wa Malam Umar ko da minti 5 ne dai ya ce wani abu da godiya da fatan alkhairi wa malam.
Malam ya gama wa'azi. Wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina baka da hagu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya yi wa wannan gurin albarka. Tsakani da Allah, idan Dr. Abdallah yana magana akan mata, wallahi ina samun ƙarfin gwiwa da yawa. Kuma Allah ya sani a zuciyata, yana yi ina duba lokaci, ina cewa a zuciyata wannan bayanan muhimman ina ma tun ƙarfe 10 aka fara su.
Wallahi na rantse muku da Allah, ba dan ganinsa ba. Billahi.